Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Ina kika shiga kika bar wayarki ina ta kira? Na yi baƙo ne, ina sitro, na bar waya na a ɗaki. Baƙo Su'ad mai ya zo yi wajenki? Murmushi na ina kallon Fu'ad ta gefen ido, ganin yadda ya kafe ni da idanunsa yana auna min wani kallo da na kasa gane na mene. Hakan ya sa na ƙara narkar da murya cike da shagwaɓa na ce, "Kai Wubbe, mai ne na damuwa? Abokin uncle ne fa. Ya zo min gaisuwa, kai ma ka san babu wani a zuciyata in ba kai." Ban ƙarasa ba na ga Fu'ad a kaina yana huci, ya fiske wayar ya sa ta aljihunsa ya fice daga ɗakin a fusace. Murmushi na yi ina bin bayansa, "Ka bani wayata ni dai." Bai juyo ba ya ci gaba da tafiyarsa, ina biye da shi har muka je falon ƙarshe. Sai da ya kama handle na ƙofa ba tare da ya juyo ba ya ce, "Kar ki sake na ga ƙafarki a compound, wallahi sai ranki ya ɓaci. Har ni za ki raina wa hankali a gabana kina kiran wani da Wubbi?" Dariya ya bani sosai, amma na matse na ce, "To, na ga mijina ne sai na ƙi kiransa da Wubbi dan kana wajen? Ni dai ka bani wayata, in kuma baka da waya ne to na bar maka." Juyowa ya kalle ni ya yi kwafa tare da girgiza kai ya fice da sauri. Dariya na yi nima na juya zuwa ciki ina murmushi. Tun da ya shiga mota ransa ke ɓaci, ko kallon Ciroma da ke masa hira bai yi ba, yana kallon kiran Baraka yana shigowa har ya katse bai ɗaga ba. Sai dare sosai suka shiga garin nasu, dan sun tsaya yin sallar magariba da isha da ta riske su a hanya. Yana shiga gida wanka ya yi shirin barci, sai sannan ya kira Baraka, bugun farko kuwa ta ɗaga kamar daman jiran kiran nasa take. Gaishe shi ta yi kana ta ce, "Don Allah Abban Su'ad, zan biyo su Usman za su taho Najeriya, duk zaman nan baya min daɗi, gashi kai har yanzu baka dawo ba. Kusan satin ka 2 kenan. Ban ce ki taho ba, ki zauna, ni ma na kusa dawowa." Roƙonsa ta shiga yi har dai ya sauko ya bar ta ta biyo Usman ɗin su taho tare. Yana ajiye wayar ya ɗauki wayar Su'ad, duk yanda ya so ya gano pin ɗin security da ke jiki kasawa yayi. Sai ajiye wayar yayi da niyyar gobe zai bawa Ciroma a san yadda za a yi a cire masa security ɗin jiki. Ni kam tun da na koma ɗaki nake cikin nishaɗi wanda na rasa na menene. Fushin da Fu'ad ya yi ya tabbatar min da har yanzu yana sona, sai dai ni ɗin ina son sa har yanzu? Tambayar da na yi wa zuciyata kenan. In ma ina son sa, ina zan kai soyayyar Nuran? Anya in na juya masa baya ban ci amanarsa ba? Amma to Fu'ad har yanzu baya da aure, ko yana da shi? Ƙila ma bayan mata har da yara. Shiru na yi tare da jan uban tagumi a nan har Amira ta shigo ta same ni. Wayar mami ce a hannunta ta ce, "Anty, game fa nake, amma Nuran sai kira yake, mami ta ce na kawo miki. Ina kika saka wayarki?" Amsar wayar na yi na kira sa, tambayar da ya fara min, "Ina wayanki? Mai ne tsakaninki da Turaki Fu'ad? Na an tabbatar min shine ya zo gunki yau." Murmushi na yi ina bin wayar da kallo na ce, "Wayata ta faɗa ruwa. Fu'ad kuma ba ni da wata alaƙa da shi a yanzu. Kawai ya zo gaisuwar abokinsa ne." "A baya akwai wata alaƙa kenan?" Ya tambaye ni ransa ɓace, bai jira amsa ta ba ya ci gaba da magana. "Su'ad, gaskiya ba zan lamunci ganinki da wani ba. Ki bani dama kawai na turo manyana, in dai da gaske kike so na kuma za ki aure ni. Amma ka san tsakanina da kai ba yaudara ko? Ki tabbatar min da hakan ta hanyar bani izinin turowa gidanku a saka mana rana." "Na ji to, na amince, ka turo ɗin." Kashe wayar yayi tare da miƙewa zuwa ciki sashin abbansa. Ya san yanzu a can zai tadda mamansa. Lallai kuwa kamar yadda ya zata ɗin, tana sashin suna tare da abban suna cin abinci. Sai da ya jira suka gama kafin ya fara magana. "Abba, daman akwai wacce nake zuwa wajenta, to sai aka ce na turo manya, shine na ce bari na gaya maka." Mama ta kama baki alamar mamaki ta ce, "Ikon Allah, daman wai kana da budurwa Nure, amma baka taɓa zancen ta ba da ni, har na fara magana da innar Saudi a haɗa ka da Halima ɗiyarta. Wace wannan kuwa?" "Mama, Su'ad sunanta, 'yar ƙawarki mami.
Ɗin hannunta da take shan yogurt ne ya suɓuce ya faɗi, tana kallonsa da mamaki. Yanzu Nuran, duk 'yan matan da ke garin nan ka rasa wa za ka aura sai bazawara? Kana saurayinka? Murya sha kamar bai taɓa dariya ba yana kallon abbansa da ya shiru yana kallon su. Abba, ai auren bazawara ba haramun ba ne ko? Ya tambayi abban nasa. Haka ne Nuran, ba haramun ba ne, sunna ce ma. Na yi farin ciki da faruwar hakan. Gobe zan je na yi wa Alhaji Ismail magana sai su je. Yauwa Abba, na gode, Allah ya ƙara girma. Kai saurare ni ka ji ni da kyau. Na rantse da Allah ko bayan raina ka auri yarinyar nan ban yafe ba. Banda ma rigima irin taka, ina kai ina ita, shekara nawa ka bata, yarinyar ma da ake zargin ita ta kashe mijinta. Kin ga ya ishe ki haka, kai Nuran je ka ciki. Abba ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ta sai wanke maman ya tashi ya shige ɗakinsa. Ita ko kwafa ta koma nata ɗakin tana zagayen neman mafita. Ciroma da kwamfuta ɗinsa ya amfani ya cire tsaron da ke cikin wayar Su'ad ya bawa Turaki. A hankali yake duba wayar har ya shigo wajen saƙonnin sosai, ya sha mamakin irin zazzafan saƙonnin Nuran ke aikowa da Su'ad. Ita ma ba ta sanya wajen maida masa da martani. Kansa ya ji ya sara masa tare da wani irin bugawa da ƙirjinsa ya har sai da ya dafe wajen. Duk Ciroma yana kallonsa bai ce komai ba, don yana da labarin soyayyarsa da Su'ad. Wanka Fu'ad ya shiga ya fito ya shirya cikin baƙar jallabiya mai gajeren hannu ya nufi sashin Umma. Yanda yake tafiya cikin sanyin jiki ya sa Umma take kallonsa da tausayawa har zuwa kujerar kusa da ita yana gaida ta. Al'amin, ashe abokinka Allah ya masa rasuwa. Ɗazu Ciroma ke gaya min da ya shigo nan, Allah ya yi masa rahama. Amin Umma, yanzu ma zuwa na na ce a shirya Baby Su'ad za mu je Kano. Da na ce sai Friday zan shiga saboda kes ɗin waɗanda suka kashe sa. Amma ba zan iya bari har sai zuwa Juma'a ba. Oki tana ciki tare da Juhaina, ina ga ta mata wanka tun ɗazu. Miƙewa ya shiga ɗakin Juhaina, tana zaune gefen gado kusa da ita Baby Su'ad ce tana wasa da Teddy. Da sallama ya shiga ɗakin ya zauna saman kujera yana kallon Juhaina da ce ƙasa da kanta. Da gudu Baby Su'ad ta zo ta faɗa jikinsa ya rungume ta yana kallon Juhaina ya ce, "Ɗago ki kalle ni, magana za mu yi ta fahimta. Ba tun yau ba na san kina so na. A jiya na so na faranta miki ta hanyar aurenki, amma wani dalili mai ƙarfi ya gifta wanda ya sa na fasa. Na san kin san labarin Su'ad da irin son da nake mata. Jiya na je garin su na samu mijinta ya rasu, zan maye gurbinsa, zan auri Su'ad a wannan karan insha Allah. Ina son ta, wani irin so nake mata wanda ban taɓa yi wa wata ɗiya mace ba a duniya. Son da nake mata yasa ba zan iya haɗa ta da ke ba. Baraka ma ban san yadda zan yi da ita ba. Idan kina da wani da yake son ki, ki ba sa dama ya fito, idan kuma babu, ina neman alfarmar ki karɓi tayin soyayyar da Ciroma ya miki." Da sauri ta ɗago tana kallon Fuad har sannan idanunta na zubar da hawaye ta ce, "Shikenan, na haƙura da kai, amma ka sani zuciyata tana son ka. Na baka zaɓi, ka zaɓar min Ciroma ko Abdul ɗan sarkin Gombe." Shiru yana nazarin kana ya ce, "Ke wanne ya fi kwanta miki a rai? Ke za ki zauna da abinki, ba ni zan zauna miki ba. Ta yaya zan miki zaɓi? Na zaɓi Abdul. Ina so na yi nisa da kai, ba zan iya auren Ciroma ba saboda na san koyaushe kuna tare, zan rinƙa ganin ka akai-akai, wanda hakan zai iya haifar min da matsala. Shikenan, zan yi wa mai martaba magana, ki faɗa wa Abdul ɗin ya turo a tsaida rana kawai." Miƙewa ya fita, Juhaina ta bi bayansa da kallo. Yana fita ta kifa kanta gado ta fashe da kuka. Shikenan, Su'ad ta rusa mata burinta. Ba ta jin za ta taɓa son yarinyar nan da yayi Turaki ke mutuwar so. Sai ta yi duk wani abu da ta san zai baƙanta mata rai a duk ranar da ta shigo gidan nan. Ashe ba ta da rabon auren Turaki, ta leƙo ta koma yayi mata. Kuka take sosai har Umma ta shigo ta same ta. Faɗa ta mata sosai, ta riga ta san sanda take wa Turaki. Shi kuwa a nasa ɓangaren shirinsa yake hankali kwance. Yau jinsa yake cikin wani irin nishaɗi wanda ya jima bai ji sa a ciki ba. Gefe kuma ga kewar Fahad da take damunsa. A haka ya gama shirinsa cikin baƙin material mai ɗigon fari. Ya kafa hula zanna bakar wacce aka ɗinka ta.
Da baƙin zare sosai shigar ce masa kyau, ya sha naɗin rawani baki. Cikin kwanciyar hankali da nutsuwa yake tuƙa motarsa. Baby Su'ad na zaune gefensa tana shan ice cream ɗin da ya sai mata a hanya. Surutu take masa, shi sam hankalinsa ba a kanta yake ba, yana ga Su'ad. Hangoci yake da tunanin yadda za su kaya a karo na biyu. Shin za ta amshi soyayyarsa ko za ta ƙi? A yadda ya fahimce ta jiya, kamar ta manta da shi. Nuran yake kowa shine a gabanta. Tabbas a wannan karan jiya yake komai zai faru sai dai ya faru, amma ba zai taɓa bari ta kubuce masa a wannan karan ba. Yau tun safe ba ni da aikin yi sai barci tun 10 na safe da na break na sake kwanciya, saboda gidan ba kowa sai ni kaɗai, sai Hanna mai aikin gidanmu. Ina sanye cikin kayan barci, dogon wando da riga ya cinya, sai hula da na saka a kaina. Barci nake sosai, so nake na huta kafin 4 na yamma na shiga shagonmu. Yau mami ce a can, na san kuma zuwa yamma za ta dawo ne na karɓe ta. Wajen ba laifi sosai muke samun kwastoma masu zuwa gyaran gashi, wasu kuma ƙunshi ko kitso, don wajen ba abin da ba ma yi har da kwalliyar amare. Cikin barci na ji ana dukan ƙofata, a hankali na buɗe idona na kalli agogo, 11:45 AM. Durowa na yi daga kan gadon ina turo baki da jin haushin wacce ke bugo min ƙofa ta katse min barci na mai daɗi. Na san ma Hanne ce, hakan ya sa na buɗe ƙofar, idanuna rufe nake magana ina miƙa da alamar barci bai ishe ni ba. Don Allah Hanne, meye haka? Ina barci na mai daɗi har da mafarki kika zo kika tashe ni. Na ƙarasa faɗi ina miƙa tare da buɗe ido, zaro idanuna na ina komawa da baya ganin wanda ke tsaye a bakin ƙofar. Cike da mamaki na ce, "Fu'ad, lafiya da safiyar nan?" Da gudu wata kyakkyawar baby ta zo ta riƙe ni, cikin muryarsu ta yara ta ce, "Mamma, ki ce wa Papi ya maida ni wajen nanny na, ni dai ba na son nan." Rungume yarinyar na yi, ko ba tambaya kamanninta kaɗai sun tabbatar min yar Fu'ad ce. Ɗagowa nan ina kallon sa, na ga yadda ya kafe ni da idanunsa. Kallo na yake ba ko ƙiftawa. Da sauri na kalli jikina, kama hannun yarinyar ne muka koma cikin ɗakina. Nauyayyar ajiyar zuciya ya sauke, ya juya ya koma main falo ya zauna. Ina shiga ɗaki, wanka na faɗa a gurguje na fito na bar baby ita kaɗai. Cream kawai na murza, na zura doguwar riga na tare da hijab, na ɗauki baby muka fita. Sosai ta lafi a jikina, na ɗago fuskarta ina mata murmushi na ce, "Ya sunanki?" Aminatu Su'ad Amin. Lumshe idanuna na yi sakamakon wani daɗi da ya ziyarce ni. Ko tantama babu, Fu'ad sunana ya saka wa ‘yarsa. Wani abu na ji ya tokare min a ƙirji wanda babu ko tantama na san kishi ne kenan, wata ya aura bayan mun rabu, shi daman zai iya auren wata in ba ni ba. Hamdala na yi a zuciyata tunawa da na yi yadda na rinƙa masa addu'ar Allah ya basa wacce tafi ni. Ƙila Allah ne ya amsa addu'ata ya basa wata. Sai da na zauna kujerar nesa da shi kaɗan na ɗora baby a kan cinyata, sannan na ƙwalla wa Hanne kira. Ta zo da saurinta. "Hanne, kawo min abinci na bawa baby na. Ta sha hanya, ki haɗo min da yogurt ba mai sanyi sosai ba. Baby na, ai za ki sha yogurt ko?" Na faɗa ina kallon fuskar baby Su'ad. "Kin manta da ni ne? Me zan maka? To ka je matarka ta baka." Na faɗa haka ina shafa kan baby da na ji ta shiga raina sosai. Jin da nake kamar ni na haife ta. Wasu hawaye suka zubo min da na tuna da tuni fa ni zan haifi yarinya nan da a ce uncle yana da lafiya. Da tuni ni ma ƙila na haifi kamar wannan. Subhanallah, wannan hawayen fa, ni fa ba kuka na zo ki min ba. Zuwa na yi mu daidaita kanmu, so nake na aure ki nan ba da jimawa ba. Su'ad, kamar yadda kika sani a baya haka yake har yanzu. Soyayyar ki tana nan a cikin zuciyata. Dakata Fu'ad, ka manta da duk wata soyayya da muka yi da kai a baya. Yanzu babu ita a cikin zuciyata. Ba na son ka, ba zan iya auren ka ba. Alhalin kana da wata matar wacce na san ita ka fara so kafin ni. Ke ma kin san ba wacce nake so nan duniya in ba ke ba. Kallon baby Su'ad kawai da ke hannunki zai tabbatar miki da ƙaunar da nake miki. Don Allah ki ajiye batun wata matata, ki zo mu sasanta kanmu mu yi aure, shine burinmu. Wallahi ka ji na rantse ba zan aure ka ba. Tuni na samu wanda nake so kuma zan aura, ba zan taɓa yaudararsa ba. Ina gama faɗin haka na saɓa baby a kafaɗa na wuce dining da ita na bar sa nan zaune. Na kula ba ƙaramin haushi ya ji ba, nan ya bar min Su'ad ya tafiyarsa. Na yi zaton.
Zai dawo ya ɗauke ta, amma har yamma shiru, har su Mami suka dawo suna tambaya ta ina na sami yarinya. Na gaya musu 'yar Fu'ad ce. Fu'ad a fusace ya bar garin, yana jin wani baƙin ciki da ya zo ya tokare masa a ƙirji. Har shi Su'ad za ta kalla ta ce ba za ta aure shi ba bayan ɗimbin soyayyar da suka yi a baya. Tun a hanya ya fara jin zazzaɓi zazzaɓi da wani ciwon kai, da ƙyar ya ƙarasa gida. Wasa-wasa sai ga ciwo ya kwantar da shi, wani irin zazzaɓi yake mai zafi da ciwon kai mai tsanani. Shi kaɗai yake jinyarsa a ɗaki, ko mutanen gidan ba su san baya da lafiya ba. Sosai ranar da Baraka suka sauka a ƙasar, ita da Usman da matarsa, gidan mai martaba suka sauka. Umma ta mata izinin shiga sashin Fu'ad ɗin bayan ta ci abinci ta ɗan huta. Yana kwance lamo kan gado, ta shiga ɗakin da sallama. Ɗago kai kurum yayi yana kallon ta, bai ce mata komai ba. Ya mai da kansa ya kwantar saman fulo. Da sauri ta zauna kusa da shi ta taɓa jikinsa. Ta ji zafi zau, gaba ɗaya ruɗewa ta yi. Abban Su'ad, baka da lafiya daman kake zaune kai ɗaya a ɗaki? Bata jira cewarsa ba, ta fita da sauri zuwa sashin Umma ta sanar mata. Tare suka dawo ciki, hankali tashi Umma ta kira sarkin mota. Usman shi ya riƙo Fu'ad saboda gaba ɗaya jikinsa ya saki, baya da wani kuzari. Yadda ƙirjinsa ke bugawa ya fi komai ɗaga masa hankali. Baby Su'ad tana wajena yau kwananta 4 kenan. Mun shaƙu sosai kasancewar ba ta da wuyar sabo. Kullum tana min zancen Papi zai zo ya ɗauke ta. Dariya nake mata na ce kin gaji da zama da ni? Sai ta girgiza kai alamar a'a. Tun ina zuba idanun ganin Fu'ad har na soma fargabar mai ya hana sa dawowa. Duk da daman na lura ba ƙaramin kula da shi na yi ba. Har sannan ba waya a hannuna. Sautari da ta mami nake yin amfani da ita. Da ta tambaye ni ina tawa, ce mata ne a makaranta ta faɗi ban ganta ba. Yau satin Su'ad ɗaya a gidanmu. Tunda ta tashi take kuka ita wajen Papi zata, ita na kai ta wajen pafinta. Jin kukanta yayi yawa yasa mami ta ce na shirya na maida ta garinsu. Da mamaki nake kallon ta na ce, mami, ni ina na san wani garinsu? In ma na san garin na san gidan ne? Ga Sharif nan yana gari, ki shirya ya kai ku. Bayan da na yi haka na shirya wa baby kayanta da na sai mata da tarkacen kayan wasanta. Muka doshi garin su Fu'ad. Tunda muka ɗauki hanya gabana yake faɗuwa. Haka kurum nake ji a jikina kamar akwai abin da ya samu Fu'ad. Shi ya hana sa zuwa ko kuma fushi ya yi da ni. Allah ya sani har yanzu ina son Fu'ad, amma bana jin zan iya auren sa saboda yana da mata. San da nake masa yasa ba zan iya zama da shi yana da wata matar ba. Ina ta wannan tunanin barci ya ɗauke ni har muka isa gidan sarki. Ba mu sha wahalar shiga gidan ba saboda ganin mu da suka yi da Baby Su'ad. Sarkin mota ya fara ganin mu ya washe baki yana dariya ya ce, Hajiya, barka da zuwa, kun zo kuma gidan ba sa nan yanzu, Umma ta fita asibitin da turakin yake. Da sauri na ɗago na kalle shi, muryata na rawa na ce, Baba, me ya samu Fu'ad ɗin? Eh to, na dai ji an ce ciwon damuwa ne. Sarkin mota shi ya mana jagora zuwa hospital ɗin. Fu'ad na zaune jingine da fulo, Usman yana gefensa ransa a ɓace sai masifa yake akan wata banza can kake neman kashe kanka. Dan ta ce ba za ta aure ka ba sai me? Ni ban taɓa ganin irin wannan mahaukacin san ba. Ba su baka ita ba tana budurwa, yanzu ma da ta zama bazawara sai sun tsaya suna ja maka rai kamar ita ce. Ya ishe ka Usman, ka san abin da za ka riƙa faɗa wa Su'ad. Ita ce rayuwa ta, ruhina. Wallahi a wannan karan na rasa ta mutuwa zan yi. Na gaya maka damuwa ta ne don ka taimaka min, ba ka zauna kana gaya min maganganun da za su ƙara min ciwo ba. So ba ƙarya ba ne, na tabbata ka san menene so tunda auren soyayya ka yi. Su'ad ko da a ce ta tsufa mijinta ya rasu, wallahi zan iya aurenta a kowane yanayi take. Ita nake so ba wani abu na jikinta ba. Ita ce burina. Idan na same ta bani da sauran wata damuwa. Don Allah na roƙe ka, ka je ka lallaɓa min ita ta daure ta aure ni. Don Allah. Fu'ad ya faɗa haka yana saka hannunsa cikin na Usman. Jikin Usman ya yi sanyi yana bin ɗan uwan nasa kuma abokin nasa da kallo, ya kasa magana. Sai kafe sa da yayi da idanu yana kallon yadda hawaye ke zubowa daga idanun Fu'ad. Hannunsa ya riƙo zai yi magana. Sallamar mu ta sa ya shiru. Da sauri na isa gaban gadon cike da damuwa ganin yadda Fu'ad ya yi wata iriyar rama ya ƙara fari kamar wanda ba jini a jikinsa. Gani na da yi tsaye a kansa ya sa ya ce, ka gani ko Usman, kana kallo ta fara.
Min gizo ko aboki, gaya min ko dai na haukace ne, ita nake gani a gabana. Don Allah Usman, kar ka tashe ni daga wannan barcin da nake, ka bar ni na dawwama tare da ita a cikin mafarkina. Hannu ya miƙa min alamar na matso kusa da shi. Ban matsa ba, sai ma komawa gefe da na yi na soma kuka. Kai ma mutuwa za ka yi ka bar ni kamar yadda uncle ya tafi ya bar ni. Ni fa wasa nake maka, ko yanzu ka shirya na amince zan aure ka in dai hakan zai sa ka farin ciki. Ka sani ina son ka, ina son ganin ka cikin farin ciki da walwala. Kwanciyar hankalinka shine nawa. Lumshe idanu yayi tare da mai da kansa saman filo ya kwanta yana miƙo min hannu. Hannuna na sa cikin nasa, ya janyo ni na faɗa jikinsa. Ya sa hannayensa ya rungume ni yana sauke numfashi. Muna a wannan yanayin har ba mu san sanda Usman ya fita ba. Da sauri na janye jikina daga nasa, tuna cewa hakan haramun ne. Allah ya yi hani da haka. Da sauri na fara furta astaghfirullah, na koma can gefensa na zauna ina kallonsa. Ya rame sosai, sai uban haske da ya ƙara. Zuba min abinci, yunwa nake ji. Ciwo mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Ya taɓa ki ba za.